الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah.
Kan karanta tambayoyi. Wannan yake cewa mutum ne yana da halin gina makaranta, amma baya da halin sama mata wani gida ko wata hanya da za ta rinka shigo mata da kuɗin riƙe ta. Shin a irin wannan yanayi me zai yi? Ya halatta gina makarantar? Ya halatta. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Magana ta ina yi ne ga waɗanda suke da halin da za su iya gina makarantar, sannan kuma za su iya sama mata abin da zai riƙe ta. Tare da haka kuma sai suka gina makaranta ba su samu abin da zai riƙe ta ba. Ko za su iya gina masallacin, sannan za su iya samar masa abin da zai riƙe shi, amma kuma sai ba su yi ba. Waɗansu sukan dogara ga cewa tunda sun gina makarantar su za su riƙe kansu har iya rayuwarsu. To abin da ke faruwa shine ranar da baka nan ake ji. Amma kaddara kai mata wani tsari da ka gina ta din, in za ka kaddara riƙe ta shekara 5, wannan abin da za ka riƙe ta shekara 5 da shi, zo ka gina mata wani abu da shi, sai ya riƙe ta shekara 10 ko shekara 50 ko sama da haka. Ko alal akalli ya bata kaso 1 cikin 3 cikin abin da take buƙata, sauran kuma waɗanda suke da ya'ya a ciki su biya school fees a samu makaranta ta tafi. Wato dai mu gane bambanci tsakanin zan riƙe da kuma in gina wani abu wanda zai riƙe ta. Ko da kana da rai kuma kana da hali, idan ka gina abin da zai riƙe ta kuma ka tsaya a gaban idan ka kana kiwatar wannan abin tare da taimakon waɗansu kwamiti mutum uku ko huɗu ko biyar, kasi sun yawa bakwai misali. Saboda idan aka yawa sai surutu kuma ya yawa, aiki kuma ya zama kaɗan. Amma mutane suka zama kaɗan sai surutun ya zama kaɗan, aikin kuma ya yawaita galibi a kwamitoci. To idan aka zo aka gudanar da ita akan haka, kana nan kaga an saba tana tafiya tun kana nan da rai kenan. Duk wani abu da zaka bayar na sadaka har yanzu kuma ba haramta maka ba ka zo ka bayar, amma daga abin da dahir makaranta ya riƙe ta gaba ɗayanta ko wani kaso daga cikinta, wannan zai tallafa mata ƙwarai. Amma in baka da hali ka gina makarantar kaɗai ko masallacin kaɗai ka bari, wannan ka iya naka. A nan gudun sauran musulmi kuma sai a samu wani idan ya zo a maimakon ya gina masallaci, to wani ya riga da gina masallaci, ni bari in sama wa masallacin abin da zai riƙe shi. Kai da shi duk kun yi tarayya cikin abin da ya shafi masallacin. Kamar misali yanzu nan masallacin mai shi Allah karɓi rayuwarsa, sai mutane suke tarayya wajen gyara lantarki, wajen samar da kaza, wajen samar da kaza. Wanda suka yi tarayyar nan wajen abin nan, kaga in ka maka lakon lantarki har a kare karatu da shi zaka samu mai lada. Haka wani zo karasa, haka wani karasa ma. To balantana wani abin da zai daɗe a cikin masallaci, sai kai ma ka samu lada a ciki. Dan Allah ce inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah baya tozalta ladan wanda ya kyautata aiki ko min kadan ɗinsa. Wato abin da dai ya kamata kanmu ya waye akai, ba lalle ba ne sai na gina, ba lalle ba ne sai ka gina. In wani ya gina masallaci, ba lalle ba ne ne yanzu an gina masallaci, matakar ba buƙatar shi ake da ita ba. Sai ya zanto mun zama masu gasa da masallatai, wanda manzon Allah ya nuna yana daga cikin alamomin tashin kiyama gasa da masallatai ko alfahari da masallatai. Wani ya gida ya masallaci, ni ma idan na gida sai na yi masallaci, ko akwai buƙata a wurin ko babu. Wani yayi ni ma sai na yi, wani yayi mai asumiya tsawo kaza ne sai na yi asumiya da tafi tashi tsawo. Wani yayi mai kaza iri kaza ni kuma sai na yi iri kaza. To wannan sai zanto ba mu da lada, domin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Kuma yanzu a ce mutane wannan waya masallaci a gidansa, wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, kaga a unguwa dai guda zaka samu masallaci da yake buƙata in sun yawa biyu. Sauran jama'a da su zo kuma su taimaka mana sai a rayar da masallacin. Kuma shi idan zai yi a gidansa, kar ya yi a cikin gida yadda zai zama duk wanda ya shiga cikin ya shiga cikin hurumin gidansa, bai zama cikakken wakafi ba. Lokacin kawai masallacin da kai inda irin wannan dan ƙaramin ne da yake a cikin gida wanda sai an buɗe ma katon gate ka shiga, ranar da ka samu gate a kullum ba hali baka da hurumin shiga. To abin da ke faruwa a irin wannan shine, wato ba da hukunci na masallaci irin wanda mutum ya yi shi akan titi ya buɗe kofofinsa ga jama'a. Wannan sai zanto kamar wani ɗakin ibada ne da ko babu masallaci dama zaka ware dan wani wuri na ibada a gidanka, irin yadda sahabbai suke yi mazan su da matan su. Har mahaifiyar Anas dan Malik ta kira manzon Allah ta ce ga wani wuri ina son rinka yin sallah da shi a sallar a cikin gidana, zo ka buɗe min shi. Manzon Allah ya zo ya buɗe mata wurin yayin sallar nafila dan ta ci gaba da yin sallolinta a wajen. Sai kuma ya zo yana addu'a, sai ta ce to wajen addu'an nan kar ka, ina da buƙata, kar ka manta da khadimak mai maka hidima, shine Anas dan Malik. Shine Anas dan Malik. A annabi ya masa addu'a. To kaga in kai masallaci baka fitar da shi waje jama'a suka amfana ba, zai zama kamar hukuncin sa kawai dan wani wurin ibada na cikin gida, amma ba cikakken masallaci wanda wakafin sa zai game sauran musulmi ba. In ko kana sallah da sai kai wannan wanda wakafin zai game sauran musulmi. Shine manzon Allah ya ce idan kai irin wannan din to Allah zai gina maka gida aljanna. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, kamar yadda hadisi yake cikin Bukhari. Allah ya mana gaman katar. Wannan ke cewa mutane ne suka hada kuɗi suka gina masallaci a matsayin wakafi, to sai wani saɓani ya shiga tsakanin su, to sai waɗansu daga cikin su, wani daga ciki kawai ya je ya sa kwado ya kulle masallacin ya kori jama'a. Sai a je a fashe kwada a ci gaba da ibada da shi. Daga lokacin da suka gina masallaci a unguwa wurin jama'a, to ya riga ya zama na jama'ar musulmi gaba ɗaya.
Ko da daga baya sun ce sun fasa, ba zai isa ba. An gane ko? Musulmi za su tsaya tsayin daga ai wakafi ba a fasa shi. Ko da sun mutu yayansu su ce gado ku isa ba, ai wakafi ba a fasa shi. Wannan abin da kuka yi wakafi da aka kulle wannan ƙofar da suka yi, sun kulle wa al'ummar musulmi ƙofa, sai a je a fasa kwadan a ci gaba da ibada. Ina fata an fahimta. Amma ka bai da na faɗa, in na cikin gida ne kaga dama bai zama cikakken masallaci ba. Amma suka rushe suka yi ɗaki suka ce sun fasa, kaga wannan babu yadda zaka yi da su. Bambanci da baya da bambanci da yawa da sauran ɗakunan su na cikin gida. Bambancin baya da yawa. Kawai wannan an yi asumiya ne, an alamta cewa masallaci ne, amma ba bayar da hukuncin sa irin yadda shari'a ta dace ba. Ina ta yalwata harshe kan wannan dan saboda attajiranmu da masu kuɗin mu su gane wannan, saboda an mayar da abin abin gasa, ba wai a nan garin kaɗai ba, dukkan garuruka. Duk wanda ya gida sai ya gida ƙato wajen 200 cikin 200, sai ya zo ya masallaci kamar kafa biyar, kowane sahu ɗaya mutum uku, amma ga doguwar asumiya. Kaga wannan bai dace ba gaskiya. Sai ga unguwa ɗaya masallaci 15, kowane gida akwai masallaci. Kaga wannan ba shine masallacin da ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ganar da mu. Wannan kuma yake cewa mutum ne ya sayi Qur'ani a matsayin wakafi, ya zo ya ajiye a masallaci, sai kuma wani ya sace. To duk da haka mutum yana da lada. Idan mutum ya sayi littafi ko Qur'ani ko littafin addini ya ajiye a masallaci a matsayin wakafi, ko da an sace shi yana da lada, ba za a sarayar masa da ladansa ba. Shi kuma wanda ya saci Qur'anin a masallaci ko ya saci ahalari ko raba wani hadisi yana da zunubi. Domin idan an ajiye abu a wakafi a masallaci, an ajiye shi ne domin dukkan musulmi, kowa na da haƙƙi a ciki ne ya zo ya karanta. In wani na cikin yi, ba za ka ce ba ni ba, domin lasta biya hakka min, baka fi shi haƙƙi ciki ba. In ya ajiye sai ka ɗauka, kuma shi ma ba zai zo ce ba ni ba. To idan ka je ka sace ka kai ɗakin ka ajiye kai kaɗai, yanzu ka sace dukkan haƙƙoƙin nan na sauran musulmai ka ajiye a wurin ka, kowa ya san wannan kuma zalunci. Da yawa waɗansu suna fahimtar sata a masallaci ko satan littafin addini kamar babu komai, tun littafin addini ne kuma shi yana son addini. Za ta ma fi zunubi in dai satar wakafi ce, ta fi zunubi. Dan da ka saci abin mutum ɗaya da ka saci abin mutanen da baka san iya adadin su ba, wanne ya fi sauƙi a waje? Na mutum ɗaya. In mallaka ta ne Qur'ani na a labirari na ka ɗauka, yanzu ka yi satar Qur'ani na a labirari na ni kaɗai. Amma idan ka ɗauka a masallaci, miliyoyin musulmai kai wa sata, zunubin na nan kuma na bin ka. Da haka ya kamata masu irin wannan su fahimta. Allah ganar da mu. Wannan ya ce, mai malam zai ce da mu ga mutumin da yake da 'ya'ya guda biyu 'yan mata, ɗaya ta isa aure sai ya sai mata kaya na ɗaki wanda za a kai ta gida da su, wata kuma bata isa aure ba, da haka ita bai sai mata ba. Ita wannan da ta isa auren an sai mata kayan an ajiye, kafin a kai ga bikin sai shi mahaifin sai rasu. Farko dai wannan ya halatta, domin ba wai kyauta ce irin wadda ka ware ta da ita ba dan ba ta da buƙata. Ita ma wannan za a yi mata, amma lokacin ta ne bai ba. Ina fata an fahimta. Ai misali kamar kana da yaro ne jariri dan shekara kaza, ga kuma wani babba, kaga abin da wannan babban zai buƙata ya fi abin da wannan ƙaramin zai buƙata. Ba a cewa a nan wurin komai sai ka daidaita su cikin kowane irin al'amari. Amma duk wani abin da ainin maliya tabbatacciya ne zaka tabbatar, sai ka tabbatar musu su duka. Amma wannan za a kai ta yanzu tana da buƙatar wannan kayan a daidai wannan lokacin, to saboda haka sai ka bata, baka yi laifi ba. An fahimta ko? Wannan yake cewa
Ɓangaren tambayar malam. Zan ɓangaren biyu.
To ta ɓangare biyu na ciki.
Ya mutu, za a raba gado.
Idan ya mutu za a raba gado cikin wannan kayan da ya bata ko me?
A wai ajiye, an ajiye, an tara kafin kai ko ne.
An sai kayan, ma'ana ita dai gashi an sa mata aure, kuma an sai kayan an ajiye, lokacin bikin kawai ake jira a kai ta da wannan kaya. Duk gidan kowa ya san wannan kaya na wace ce, na wance. Kuma urfi ya gudana a yi wa kowa haka in lokacin sa yayi, ba a yi wa mutum sai in lokacin sa ya zo. Shikenan, ya halatta, nata ne, ko da bayan mutuwarsa ba za a mai da su cikin gado ba. Wa alaikum salam. Wannan kuma yake cewa tambayoyin guda biyu ne, amma ba zan ansa ɗaya ba, zan ansa ɗaya. Ina hukuncin malaman da suka wakilci al'ummar musulmai, amma sai kuma malaman suka buge da fadanci ga shugabanni Har ma suka rinka ba su girma irin wanda bai dace ba, alhali kuma shugabannin sun ƙi yin aiki da shari'ar musulunci. Tambayar ta farkon ma makamanciyar wannan ce, amma wani ɓangaren ta nufa daban. Shi yasa na ce zan ansa ɗaya ba zan ansa ɗaya ba. Hukunci shine lokacin da kake ganin malamin ka yayi abin da kai a fahimtar ka saba musulunci ne, sai ka je ka same shi kai da shi. Wannan shine yafi dacewa da ladabi na addinin musulunci. Kila in ka same shi kai da shi ka fahimci abin da yayi ga madogararsa, kila kuma ya zanto kuskuren ne yadda ka fahimta shi ma ya ji cewa yayi kuskure, to sai ya ƙoƙari ya gyara. Wato duk lokacin da ɗaya daga cikin malamai yake karantar da addini ya samu kansa cikin kuskure, ko malamin mu ne mun ci moriyarsa ko muna cin moriyarsa ta wasu bangarori da dama, kada wannan kuskure ɗaya ɗin ya mantar da mu dimbin alherinsa, kuma kada wannan kuskure ɗaya ɗin mu mayar da shi shine abin yaɗawa. Sai mu yi ƙoƙari mu same shi, kuma ba lallai ba ne sai ni na same shi, in faɗa wanda zai fi jin zancen sa ya je ya same shi, kuma ya same shi da maganganun da suka dace dan ya fahimci kuskuren sai ya gyara. Har kullum kada mu zamanto kaman khawarij da mutum ya yi kuskure mu ajiye shi gefe guda, mun koma nabuwa ne in yayi kuskure shi ma sai mu ajiye shi gefe guda, sai mun ajiye kowa a duniya idan muka yi haka. Ba wanda za mu ɗauka, dan ba wanda yake masumi, dole ne zai mana kuskure. Wannan wanda ma muka sani kenan, kila a ɓoye akwai waɗansu ababen da Allah ne ya san su, inda za mu san su ba za mu saurare shi. To amma ba ruwanmu da binciken abin da ba mu sani ba. Abin da ya bayyana ɗin nan kuma kar mu zanto idan yayi sai mu yada. Dan yanzu misali malamin ka na iya yin kuskure, kai ne ka gani. Alamar kana da kishi shine ba za ka yadda ma wani wanda bai san kuskuren ba ya ji. Ya kamata ka takaita abin a tsakaninka da shi malamin, ko wani wanda kake ganin amintacce ne, wanda in zai ƙoƙari kai da shi ku gyara malamin ko ku fahimtar da shi. To wannan kun nuna ƙauna ga malamin kuma kun taimaka ma musulunci. Amma idan ka faɗa wancan, ka faɗa wancan, ka faɗa wancan, dandanan sai magana ta yaɗu da yawa. Wajen yaɗuwar ta ɗin nan ba daidai yadda ka faɗe ta za ta tsaya ba, kuma sai wani ya ƙara bayani a kai. To wannan ƙarin bayanin sai ya zanto yana ta rushe mutuncin malamin a duk wanda labarin ya je wurinsa, cikin abin da gaskiya ne yayi da abin da kuma ƙarin bayani ne aka yi kan abin da yayi, kaga an zalunce shi. Sai ya zanto duk abin da zai faɗa na addini ko ba zai tasiri ba wurin sauran mutane. Yanzu ba malamin ka rushe ba, musulunci kaiwa illa mai yawan gaske ta inda baka sani ba. Ina faɗin wannan saboda yana daga cikin kurakurai da suke yaɗuwa a cikin. Kada ka so alfasha ta yaɗu tsakanin mutane. Innal ladina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha ra'ufur rahim. Allah ce waɗanda suke son alfasha ta yaɗu tsakanin mutane a wannan rayuwa ta suna da azaba mai radadi a rayuwar duniya, kuma a lahira kuma azaba na jiransu, azaba mai girma na jiransu. Don haka bai kamata mu yi wannan ba. In dai mun ga kuskure mun tabbata a matsayin kuskure ne, to sai mu bi hanyar da ya dace. In ma in kana ganin kai malamin ba zai kimanta kai yadda zai karɓa ba, sai ka faɗa wanda zai kimanta kai. Gurin ka shine a gyara kuskuren, da wannan gurin naka sai ka samu lada a wurin Allah. Amma in ka ce dole sai ni na faɗa, yanzu an fita daga wani abu daban, ba gurin ka ba ne baka gyara kuskuren, gurin kawai a ce ka faɗa, ko an yadda ko ba a yadda ba, kai dai jarumi ne ka faɗa. To kaga akwai masu irin wannan da yawa, dan haka sai mu kiyaye. Ni ban ce malamai ba za su yi kuskure ba, kuma ni ban ce malamai abin da za su yi ko ne ba wani shugaba zai zama kuskure kai tsaye ko ba zai zama kuskure ba. Ya danganta wani malami ne yayi ko menene tarihin sa baya, kuma wani dalili yasa suka yi. Dukkan musulunci dai idan aka ce Abu Sufyan kafin musulunta sa an gama, ya yaƙi rundunar da ta zo, ya yi shugabancin rundunar da suka zo suka yaƙi annabi a yaƙin Uhud. Tare da haka da aka je fatawa Makka sai manzon Allah ke ba da shela, man dakhala baita Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Abu Sufyan tunani yake ina zai je shi kansa ya tsira, amma sai ji manzon Allah ya ce duk wanda ya shiga gidansa ya tsira. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda kuma ya shiga masallacin Kaaba ya tsira, wanda ya kaza ya tsira. Duk manzon Allah na ba da shela da kafirai duk kowa ya samu mafaka ya je ya koya. To kaga Abu Sufyan ai ba kowa ba ne a wannan lokacin. Me ya gidan Abu Sufyan in banda gunki? Amma manzo Allah ce in ka shiga ka tsira. To hikimar manzo Allah ta fuskar da'awa wani lokaci yakan saurara wa mutum ba dan shi karan kansa ba, sai dan wanda suke tare da shi ya wabto su su musulunta. Duk mutumin da kake ganin baya da kima, wani yana nan ya yadda ya bayar da jininsa da tsokarsa kai. Idan shi baka sa ran fahimtar sa, wani lokacin sai ka yi masa wani abin dan kari bace na kasansa a zo a tafi tare. To wannan fikihun da'awa din ba kowa ke fahimtar sa. Na yadda kuma akwai wanda malamin da kila ya iya wannan abin dan ba dan wannan manufar ba, dan wata manufa ta duniya kuma. Wannan shi ne ya kamata sai a masa nasiha ta hanyar da zai gyara. Allah ganar da mu. Wannan yake cewa dan Allah yana so a ja hankali da jan kunne ga waɗanda suke liƙa hoton gwamnan Zamfara a jikinsu.
Wannan kan kuskure ne babba waɗanda suke liƙa hoto ko na gwamnan Zamfara ko na wane ne, ko su yi bajo da shi suna mannawa a cikinsu, don saboda asalan shi kanshi ɗaukar hoto ɗin haramun ne in ba larura ba, kamar da shi ne zance mafi inganci. Na sani cewa akwai malaman da suke halatta, amma dai zance mafi inganci shine haramci, sai in wani uzuri ko wata larura ta sa. Babu ko wani uzuri ko larura da zai sa ka yi bajo ɗin wani malami ka liƙa jikinka ko bajo na wani shugaba da ya burge ka. Gwamnan Zamfara kan haifar dai ne wanda ya kamata a jinjina masa, a kuma tashi cikin dare ma a yi kiyamun laili a yi masa addu'ar Allah ya tsare shi ya kare shi daga sharrin makiya da kulle-kullen da ake masa. Ya kamata duk a yi wannan. Wannan ita ce ƙauna ta hakika da za mu samu lada da ita, amma lika hotonsa babu wani lada da za mu samu in ma ba mu samu zunubi ba. Da haka ya kamata a kiyaye, ba magana sai an lika hotonsa, amma a faɗa alherinsa don mutane su ji, a yi masa addu'a a lokacin da ya dace a yi masa addu'a daga cikin lokutan da ake jin ana karɓan addu'a cikin su. Wannan kowane barde mai yada musulunci ya kamata a yi masa wannan, musamman shi mutum ne wanda yanzu kalubalen da yake fama da shi ba kankane ba ne ba. Wasiƙu da arna suke rubuta masa daga ƙasashen waje za ka yi mamaki. Ana threatening din shi, ana razanar da shi, ana firgitar da shi cewa shari'an nan za ta zama ajalinsa. Wallahi inda wani tallako lako ne da yanzu ya ajiye ya gudu. Kuma an yi masa alƙawalin dukiya, duk abin da yake so a duniya za a bashi, ya faɗi inda yake so a ajiye masa kuɗi a duniya, wallahi arnan duniya za su iya. Ya faɗi bankin da ya ga dama a je a ajiye dan ya ce kawai ya fasa shari'a. Amma ya tsaya akan haka. Kuma da yawa yanzu daga cikin yan uwansa gwamnoni waɗanda ba su fahimci addini kyakkyawan fahimta ba suna masa hasada. Waɗanda ake ganin dattijan arewa ne irin wanda mutuncin su ya riga ya zube dan ba su yi arewa komai ba, su ma suna masa hasada, suna ganin ga wani mutum zai fito arewa duk ta yadda da shi. Dan yanzu gobe idan aka ce mana gwamnan Zamfara zai zo Multipurpose Bauchi ƙarfe 6 na asuba, na tabbatar wani uku za ta yi masa a wajen. Allah kuwa. Wallahi wani daga nan ma zai ɗauki tabar masa, wallahi ya je gurin ya kwana. To amma idan aka ce gobe za a yi taron tsofaffin arewa a Multipurpose, wai zai je wajen? To kaga dole su hasada, dole waɗansu su yi masa, mutane na masa hasada ƙwarai da gaske. Saboda in ba Allah ne ya tsarkake zuciyar da yawa daga cikin shugabannin ba, dole su yi masa hasada. Za su ga yadda ake kaunarsa ɗin nan, za su ga yadda Allah ya sa masa kwarjini da haiba. Ba kuma wani riko addini ne, kai ma ka riƙe yau haka za ka yi. Komai kowa ya riƙe, dan izza din a hannun Allah take. Man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jami'a. Wanda yake neman izza da buwaya, to izza da buwaya a wurin Allah take shi kadai. Yanzu Buhari yayi shugabancin ƙasar nan ya gama, ya zo yi PTF ya gama, ya yi kifin da record aikin da ya yi na ƙasar nan da mukamai da ya riƙe tun ma kafin shugaban kasa. Amma babu kalma da ya samu da ya taɓa yi a duniya ta tara masa kima sama da kalmar da ya na kare shari'a. Shi da kansa ya faɗa, jama'a da dama sun kai masa ziyara, sun yi masa wanda baya tsammanin za su je wajen sun je, samari maza mata a buga masa waya a jinjina masa. Haka Shagari da ya wannan ta maza haka ya samu. To amma ɗan su tsofaffin shugabannin kasa da suka yi shiru fa, sai su ma mu ma sai muka musu shiru. Suna nan sun yi shiru, mu ma mun yi musu shiru. Ba haka ba. To ka kwatanta wannan bayanin da wato ainihin General Buhari na kare shari'a, ka kwatanta shi da speech din da ya lokacin speech din sa na farko lokacin da ya karɓi ƙasar nan. Ai wannan speech din akwai waɗansu paragraph da dama daga cikin speech din da aka rinka yin sticker da su ana likawa. Dan Allah, da wannan speech din da ya bayan ya karɓi ƙasar nan a matsayinsa na shugaban kasa, da maganar da ya yi ta kare siyasa, wacce za ta fi zama tarihi a rayuwarsa? Ta kare shari'a. Ta kare shari'a. To abin da ya kamata shugabanninmu su fahimta ke, gwamnoninmu su fahimta, yan majalisar mu su fahimta, wane ne wane ne ya fahimta. In dai kana neman girma, to ka nema a wurin Allah. Dan haka dan Allah wannan liƙa hoto, jama'ar musulmi su gane cewa bai halatta ba. Bawan Allah nan addu'a ya kamata mu sashi a gaban mu ya masa da dukkan kalmomi da za su taimake shi, da dukkan kalmomi da za su taimake shi. Wato in ka zauna da shi zai baka mamaki ƙwarai da gaske, zai baka mamaki matuƙa. Mun zauna da shi a waɗansu lokuta da dama, ya bani mamaki matuƙa ƙwarai da gaske. Duk yadda kake tsammanin sa ya wuce wannan tsammani, ya wuce inda kake tsammani. Ba da wata ajanda da ya sa a gaba sai fa wannan musulunci shari'a ɗin nan kawai. Musulunci shari'a, ya za a al'umma ta gyaru, ya za a yi jama'a su gyaru, ya za a tsayar da addinin Allah ban kasa, ya za a yi hukunce hukuncen Allah su tuka rayuwar jama'a gaba ɗaya. Shine abin da yake gabansa. Kuma kullum in zai magana sai ka je na mai ta shi ya yadda wannan abin ya zama shine sanadiyar mutuwarsa. Wannan ba karamar jarumta bace ba. Kaga dole zai gamu da hasada, zai gamu da kulle-kullen turawa, zai gamu da kulle-kullen kiristoci na cikin gida. Gwamnatin tarayya yanzu duk wani aikace-aikace da ake a Zamfara ta dakatar da su, sai waɗanda kawai ya zama dole Ko kuma waɗansu 'yan ƙananan cibiyoyi ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke ba tare da sanin can mala'un ba. Kwamishinan 'yan sanda aka cire musulmi aka kawo arne, deputy commissioner arne, assistant commissioner arne, duk baƙaƙen arna ake tarawa a kawo. Ba wani ma'aikacin gwamnatin tarayya da zaka samu a wajen wanda yake shugaba ne wanda za a ajiye musulmi, sai a kawo arne kawai dan a kawo cikas ga shari'a. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Je su yi ta yin makircin su, Ubangiji na nuna kulla musu ta ƙarƙashin kasa. Za su ga sakamakon makirci zai fara. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin falan tajida li sunnati llahi tabdila wa lan tajida li sunnati llahi tahwila. Allah ce al makru sayyi'u, mummunan makirci, la yahiqu, baya sauka kan kowa, illa bi ahlihi, sai wanda ya kulla shi. Sai ɗaya makirci ba zai faɗa kan kowa ba sai kan su da suka kulla shi. Wa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin, yau akwai abin da suke zaman jira in ba yadda Allah ya yi da na farko ba? Yaya ne ko Allah ya yi da na farko? Allah karɓa. To Allah ya taimaki musulunci da musulmai ya kaskantar da kafirci kuma da kafirai. Kuma a kamar yadda muka faɗa da wajen lacca ta rana, gaskiya ya kamata mu ci gaba da alƙanus. Allah idan muka san irin makircin da ake kulla musulmi da musulunci, wani lokacin arewar gaba ɗaya ake fuskanta, wani lokacin a arewar kuma musulmi za a yi targeting, wani lokacin kuma musuluncin, wani lokacin kaza, duk ƙanana ana ta kulla makirci kala daban-daban daban-daban. Wallahi ba abin da zai fitar da mu illa mu tashi mu yi aiki gaya, sannan mu ci gaba da addu'a. Kar mu yi sakaci da alƙanut ɗin nan, kar mu yi sakaci da alƙanut ɗin nan. Makiya musuluncin nan da na zahiri wanda suka fito da waɗanda suka ɓoye ba su fito ba, da arnan da an san bakaken arna ne dama, da kuma waɗanda suke ana ganin su da rigar musulmi amma ba sa son kalmar musulunci. Abin mamaki, kai kana musulmi dan musulmi, amma mutum baya sha'awar a faɗi al-islam, baya so ya ji, dan saboda yana ganin ya saba da zina, musulunci zai hana shi, ya saba da shan giya, musulunci zai hana shi, ya saba da fasikanci, ya saba da sata, musulunci zai hana shi. Duk wannan shine babban abin da yake damunsa. Saboda haka ya tsani kalmar shari'a, da an faɗe ta sai ya ji kamar an sa masa ranar mutuwa. To kaga irin waɗannan suna nan kuma sun saje cikin mutane, wato su ma musulmi ne. To kaga dole sai mun yi ta addu'a. Ita amfanin addu'a, ba mu san wane ne yake kulla wannan makircin ba, amma shi wanda muka roƙa Ubangiji ya san shi. Kuma Ubangiji da yake laysa bi zallamin lil abid, kila ko wanda yake yi yake kulla makircin amma saboda jahilci, Allah ya kaddara masa lokacin fahimta amma lokacin fahimtarsa bai ba. Irin wannan addu'ar ba za ta fada kansa ba, tunda Allah ya so shi zai fahimta, amma nan zuwa ga rana kaza ga watan kaza. Akwai wanda Ubangiji ya san cewa ba zai taba fahimta ba, ko ya fahimta tsiya kawai yake yi, to wannan Allah na nan, addu'ar da aka yi sai ta dira a kansa. Shine amfanin addu'a, kaga cewa gaba ɗaya Allah ya wargazawa arna aniyarsu, sun rasa ma makamar al'amarin. Sannan kuma dole mu rayar da abubuwa na ƙaunar juna da soyayyar juna, mu yaƙi dukkan wata hasada da kinin kyashi da ke tsakaninmu da juna, mu zama ibadallahi ikhwana yadda manzon Allah ya siffanta mu cikin hadisi. To wannan shine babban abin da zai nuna kwarjinin mu a gaban abokan adawa, mu rasa yadda za su yi da mu.
Assalamu alaikum.
A lokaci ya ja'i.
Ni ne malam yau bayan wa'azi.
Eh,
Wa'azi da mutum ne cikin ikon Allah wani can ta kama da
a yau ɗin nan bayan wa'azi da aka yi wani coci ya kama da wuta. Ina kyauta san alkanut sunan ce wannan Allah kun gani ko? Kaga shi yasa na ce maganar ka kaga tana da daɗi, kuma idan kana magana sai mai ta tsawaitawa ba abin nan sauransu. Kaga wannan abu ne da farin ciki, coci ya kama da wuta yau. Allah sa kila ba da makamai a ciki, da wani dan fasta fasta a ciki, da wani dan sharar coci, sun tafi, sun tashi daga aiki. To wallahi mu ci gaba da alƙanut sunna. Wato akwai wani gwamna makiyin shari'a daga cikin gwamnonin arewa, wato aka yi ta alƙanut din har cewa ke yiwa ayi alƙanut din mana, ayi ta yi mana, ai shi ma yana da malamansa da suke masa addu'a. Ka san irin wannan suna da baragurbin malamai, irin malamin da zaka ce kai aka maka Allah ce na ranka da rogo a guje. Kaga wannan ai ba malami ba ne ba, shirme yake kawai, ba da amfani. Yo duk malamin da ko chairman na local government ko commissioner ko gwamna zai ce a malam ina kake, ce gana wannan ai ba malami ba ne, shirme ne kawai, ba da wani amfani. Allah wallahi ba da wani amfani, ba da wani amfani. A yake cewa shi ma yana da malamansa da suke masa addu'a. To cikin ikon Allah ana ta wannan alƙalun, ana ta wannan alƙalun din, yanzu ya kai matsayin kamar yadda na faɗa muku jiya, wallahi bai isa yi sallar juma'a a cikin garinsa ba. Security report suka ce da shi duk inda ya je ana tsammanin mutane na iya jefe shi tun da ake yin shari'a.
A ƙauye yake sallar juma'a wallahi. Kuma yayi wata kulla kulla wajen naɗin sarauta, yayi wani naɗin sarauta na sarrai. Kaga da alƙarusu din ne ya je yayi wannan naɗin sarauta na sarrai, ya tura deputy gwamna ɗin sai je wajen wannan wankan naɗin sarauta ko menene, irin area boys ɗin nan yan daba malam suka taho da takuba suka yi ta saran mutane kamar Allah ya aiko su. Wallahi deputy gwamna hularsa wallahi sai jefar a wajen hakimin ya bar lawaninsa, wallahi a guje suka fita. Allah kuwa wani gwamna ne yana nan yaƙi shari'a, an yi an yaƙi, jama'a suka ce to ga mu ga ka ai ta alƙanus. Kuma wai bayan yaƙi din wai kuma sai yake zagi ga shari'a, shine abincin mutunci. Ya riƙa zagi yana cewa waɗanda suke cewa ai shari'a ɗin nan waɗansu malamai ne masu gemu. Kaga a nan gurin kalma ce ta rinda yake faɗa. Dan waye ya zo da gemu? Hadisai sama da 40 daga cikin hadisan annabi suke magana kan gemu. Kai ka zo kai attacking din gemu, wanda kai attacking din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ki wannan bai isa ba kuma haka sai ka kuma ka saba sai kai fito na fito da annabi. To dan haka lalle wannan addu'o'i da alqanut suna a ci gaba da yin su. Kuma bayan wannan alqanut da za a yi, shi amfanin alqanut cikin masallaci, wani lokacin kalmomin da wanda yake faɗa din, in ma shi mai yin addu'ar tsarkinsa bai kai na karɓa addu'arsa ba, cikin ɗaruruwan mutanen da suka taru akwai masu tsarkin da amin ɗin da suka ce ta biya. Wallahi amin ɗin nan, dan abin da suke nufi da amin, abin da wannan ya roƙa ya Allah ansa, abin da ya roƙa ɗin nan ya Allah ansa. To bayan Allah nawa ne a ɓoye waɗanda ba a san su ba.
Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Duk wanda yake da buƙata ta alheri Allah shi biya mana gaba ɗaya. Kuma.